Kotun da ke sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen da aka yi da ya gabata da ke zamanta a nan Kano ta sanya ranar 24 ga watan Yulin domin dai karanta hukunci a dangane da ƙarar da mutumin da ya yi wa jam'iyyar APC takarar sanata a Kano ta tsakiya, Abdulsalam Abdulkarim da aka fi sani da AA Zaura, ya yi, a inda yake kalubalantar tabbatarwar da kotu ta yi wa mutumin da ya takarar sanatan a jam'iyyar NNPP, Sanata Rufa'i Sani Hanga, kujerar, wanda kuma tun da fari hukumar zaɓe ta fara ayyana Sanata Ibrahim Shekarau a matsayin wanda ya lashe zaɓen, duk kuwa da cewa Sanata Shekarau ɗin bai shiga zaɓen ba. A cewar kotun, ta sanya ran 24 ga watan ne domin dai karanta hukuncin, kasancewar lauyoyin kowane ɓangare sun gabatar da bayanansu a kotun na ƙarshe. Barista Abbas Haladu da ke zaman lauyan hukumar zaɓe ya bayyana cewa tun a ranar 10 ga wata da 12 ga wata suka kammala gabatar da bayanansu na ƙarshe, a ciki ma har suke roƙon kotun da ta yi watsi da wannan ƙara da shi AA Zaura ya kai. A nasa ɓangaren, lauyan wanda aka yi ƙara, wato Sanata Rufa'i Sani Hanga, ya bayyana cewar shi ma ta ranar 9 ga wata suka kammala gabatar da bayanan da suka gabatar wa kotun, a inda shi ma ya roƙon da kotu ta watsi da wannan ƙara da shi AA Zauren ya yi, domin dai a cewarsa ba ta da tushe ballantana makama. Ya ce mun zo kotun ne kuma mun gabatarwa da kotu bayanan duk da ya kamata, kuma muna fata kotun za ta yi watsi da karar. To sai dai a nasa ɓangaren, lauyan tsohon gwamnan na Kano Ibrahim Shekarau, Barista Ismail Abdulaziz, ya bayyana cewa ta ranar 13 ga wata suka gabatar da nasu bayanan, a inda shi ma ya fatan cewa kotun za ta yi watsi da karar. To sai dai a nasa ɓangaren, lauyan AA Zaura da ya kara a kotun, Barista Nuraini Jimasan, ya bayyana cewa ranar 12 ga wata da ta gabata suka kammala gabatar da bayanansu na ƙarshe, wanda kuma suke fatan kotun za ta tabbatar musu da cewar wanda ya ƙarar, wato AA Zaura, shine ya lashe zaɓen da aka yi na sanata a Kano ta tsakiya a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Waɗanda AA Zauren da ya ƙara sun haɗar da hukumar zaɓe, wanda ita ce wadda ya ƙara ta farko, sai kuma Rufa'i Sani Hanga wanda aka yi ƙara na biyu, wanda a halin yanzu shi ke kan kujerar sanatan a Kano ta tsakiya ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, sai kuma wanda aka yi ƙara na huɗu, wato Malam Ibrahim Shekarau, da tun da fari shi hukumar zaɓe ta ayyana a matsayin wanda ya lashe zaɓen, duk da yake dai bai shiga takarar ba a lokacin da aka yi zaɓen ma, kwata-kwata baya jam'iyyar. Abin da ya saurare zuwa waccan rana. Sanarwar da ta fito a yau Talata ta ofishin sakataren gwamnatin Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi ta bayyana cewa gwamnatin Kano ta tsayar da gwagwaye naira 370 ɗin da ake yi a albashin ma'aikata da kuma 'yan fansho, wanda ta gada tun a gwamnatin da ta gabata. Inda gwamnatin ta ce har ma dai ta kafa wani kwamiti na musamman domin dai gudanar da bincike akan al'amarin. Idan dai za a iya tunawa, yanke-yanke da gutsire-gutsiren ya samo asali ne tun zamanin tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a inda gwamnatin tun a wancan lokaci ke cewar tana amfani da kuɗin ne domin dai tattarawa da kuma amfanin 'yan fanshan kansu. Sanarwar ta ci gaba da cewa gwamnatin ta Kano a yanzu ta damu matuƙa a dangane da naira 370 ɗin da ake gutsurewa a duk wata a albashin kowane ma'aikaci da kuma ɗan fansho, duk da yake dai ta dasa alamomin tambaya masu tarin yawa akan haka. A don haka ne ma gwamnan Kano ya amince da dakatar da wannan yanke-yanke har sai kwamitin da aka kafa ya gama gudanar da bincikensa. A don haka ne ma sanarwar ke cewa duka wata ma'aikata da wani guri da yake ƙarƙashin gwamnatin ta Kano, daga wannan wata an dakatar da wannan yanke-yanke da kuma gutsire-gutsiren har sai an ga abin da hali ya yi.